Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga jamhuriyar Nijar. Za dai ku ji yadda ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso suka haɗa kai za su sauya fasalin kuɗinsu, ma'ana dai za su daina amfani da sefa, za su koma dai suna amfani ne da kuɗi waɗanda da amincewarsu aka ba su dama su dinga amfani da shi a ƙasar su, ba wai su ci gaba da biyo ƙasar ta Faransa suna amfani da sefa ba. Haka zalika da kuma masu sauraro, za dai ƙara jin yadda ƙasar ta Rasha ta amince da jamhuriyar Nijar kamar yadda ta kulla alaƙa da Burkina Faso ta fara gina makamashin nukiliya a can. Za ta fara gina makamashin nukiliya ma a Nijar nan ba da jimawa ba. Haka kuma zalika dai za ku ƙara jin yadda Nijar alhamdulillah wutar lantarki fa ya fara zama daram dam jim kaɗan dai tun bayan juyin mulki da kuma ƙungiyar ECOWAS suka datse wutar lantarkin wadda Najeriya take bawa jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma muna ɗauke da wasu rahotanni. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, ga dai wata ƙaramar tambaya. Shin masu sauraro, kun amince da a daina amfani da sefa a Nijar da Burkina Faso da Mali, ko kuma a kuna buƙatar a ci gaba da amfani da sefa a Nijar da Burkina Faso da Mali? Sannan kar dai ku manta, sefa dai kuɗin ƙasar ta Faransa ne, a can ake bugota ba wai a Nijar ba. Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, muna dai so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bayan irin ziyarar da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya kai Mali da kuma Burkina Faso, tare da kafa wasu yarjejeniyoyi da kuma ƙara wa juna sani gurin ci gaba da samun kariya a ƙasashen Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, game da kuma wasu yarjejeniyoyi da kuma tabbatar wa junansu, ma'ana dai tsakanin Nijar, Mali, Burkina Faso da sun zama 'yar uwan juna, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma kazalika Rasha dai ta yi gagarumin farin ciki akan ziyarar da Abdurrahman Tchiani ya kai Burkina Faso da kuma Mali. Haka zalika dai kuma dubbannin al'umma da dama dai sun yi gagarumin matuƙar jin daɗi. Sai dai kuma jamhuriyar ƙasar ta Faransa tana bakin ciki akan wannan lamarin. Halin da ake ciki ma dai, ƙasar ta Faransa ta fara yunkurin tattaunawa da sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar. Ma'ana dai shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yana so ya tattauna da shugaban ƙasar ta Nijar wato Abdurrahman Tchiani domin ganin yadda za a sako Bazoum da kuma yadda za a ba su dama su dawo ƙasar ta Nijar, da yadda za a ba su dama su dawo Nijar su ci gaba da gudanar da ayyuka kamar yadda suka saba yi a baya. Ga dai wasu kalamai kuma gurin yunkurin sauya kuɗin fasalin ƙasar ta Nijar. Dubannin mutane dai a jamhuriyar Nijar wasu dai sun fara bayyana irin nasu ra'ayoyin akan yunkurin da ake yi na sauya fasalin kuɗi a daina amfani da kuɗin sefa a jamhuriyar Nijar. Mutane da dama dai gani suke tun da an riga da an dasa duk wata hulɗa da ƙasar ta Faransa, menene dalilin da zai sa kuma ci gaba da amfani da sefa ɗin, tunda sefa dai kuɗi ne wanda ake buga ta ƙasar Faransa, kuma kazalika kuɗin ma dai a can ƙasar ta Faransa ake bugawa kafin nan a kawo wa ƙasar Nijar shi ta yi amfani da shi. Ita da ƙasar ta ba ta da ikon buga kuɗin ƙasar ta, sai abin da aka tsara mata ita kuma kawai na ta tafi ne. To a yanzu kuma sojoji sun samu nasarar kifar da mulki da kuma kwatar yanci game da korar ƙasar Faransa kwata-kwata ma a jamhuriyar Nijar ɗin. Shi yasa dai mutane da dama suke ganin cewa tabbas dama can ya dace da a daina amfani da kuɗin sefa a koma amfani da kuɗi na gashin kan jamhuriyar Nijar, tunda yanzu babu wata hulɗa tsakanin Faransa da kuma jamhuriyar Nijar game da Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma ga wasu cikakkun rahotanni wanda wasu suke tunanin cewa hanyoyin da ya kamata a bi bayan ma idan an sauya fasalin kuɗin, kar a ce za a daina amfani da shi lokaci ɗaya guda, domin tabbas al'umma dai za su tagayyara. Ga dai wasu rahotanni.
Faire sortir leur monnaie dénommée Sahel.
To Allah ya tabbatar da alheri kuma Allah shi mana jagora. Allah ka ɗaukaki wagga niyya ta sojoji, Allah ka ɗaukake ta. Allah ka ɗaukake ta ya zamanto yanayin kuɗin ga harkar dai ta daidai insha Allah. A gani wanda za shirin yi da tsohi insha Allah. Kuma na san tsohin dai su ma ga misali dai a hankali a hankali na har a rasa wajen da sun kai shi a juyin mulki na ƙwarai. Wai shi a juyin kuɗi na masu kyau. Amma ba a ce an gama aiki da kuɗi ba su yi asara, amma kaɗan kaɗan wasu na sabi na watsowa ana cuɗayya sai a rasa inda wasu sun kai. Wallahi alheri na. Allah ya tabbatar da alheri kuma Allah shi muna jagora. Waɗanda kuɗi Allah ka yi musu albarka, ka ƙara musu albarka kuma idan an ka fara aiki da su yana da kyau ƙwarai insha Allah.
Masha Allah, masha Allah, ya yi kyau, ya yi kyau. To dai Allah Ubangiji dai shi sa ba irin kwanaki shekarun can na baya da suka wuce, irin kuɗin da yan kuwa sun kai ta turo muna za a yi musu sabin kuɗi na ba. Mu Allah tabbatar da alheri, Allah sa waɗanda su zan jajirtacci ne, maza ne su yi waɗannan kuɗi. Allah ya kama musu su yi wannan kuɗi. Eh, ba irin kuɗin yan kuwa ba, yan ɗumi. Eh, insha Allah an kai ta ce za a canza kuɗi, ga kuɗi na an ka inda buguwa fake fake a turo a ce ga kuɗi nan da za a sake ya. Eh, to Allah ya sa waɗanga ba irin waɗannan na ba, insha Allah.
Ai sun kyauta tun da kaga sun sa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Tanja, sun sa shi ga fasta.
Bonjour, vaillant peuple du Niger, soyez bénis, soyez salués, vaillant peuple du Niger. Boubou Mabel Diawara vient de faire sortir la nouvelle selon laquelle les États membres du Sahel vont bientôt faire sortir leur monnaie dénommée Sahel. Un Sahel égal à 1000 francs CFA, deux Sahel égal à 2000 francs CFA. Donc on va laisser tomber le CFA pour utiliser le Sahel. Et les pays qui ont aidé les pays membres du Sahel à créer cette monnaie sont la Russie, la Chine, l'Inde. Donc les pays membres du BRICS, c'est eux qui soutiennent cette monnaie et leur objectif, c'est la dédollarisation, faire chuter le dollar et faire en sorte que la monnaie Sahel puisse dépasser le dollar et l'euro. Et leur objectif, c'est de développer les pays membres du Sahel. Les pays membres du Sahel auront désormais le même passeport, la même monnaie, les mêmes bailleurs. Donc, Banque mondiale et autres, on n'en a plus rien à foutre. Et nos bailleurs, désormais, seront les pays membres du BRICS. Que Dieu protège et bénisse le Sahel.
A shi suka sako, to ba matsala, insha Allah. Allah tabbatar da alheri, Allah ya sa haka nan ne abin ya tabbata haka nan, insha Allah. Eh, muna
Masu sauraro, wayannan dai su ne kaɗan daga cikin irin kalaman gurin sauya fasalin kuɗin jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma a halin da ake ciki da yanzu dai, Emmanuel Macron, shugaban ƙasar ta Faransa, yana ci gaba da tar da Allah wadai akan irin yadda ƙasar ta Nijar ke ƙara samun ci gaba da kuma yadda take ƙara datse alaƙar da Faransa ga kuma ƙasar Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai Faransa ta bayyana kan cewa duk juyin mulkin nan da aka yi, babu inda ya fita mata tuwa ƙwarya sai a jamhuriyar Nijar. Shi yasa dai hakan ya sa shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron yake son ganawa, su yi ganawan sirri tsakanin su da sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, suke so a ba su dama su zo su tattauna domin cimma wata matsaya, ba wai a datse alaƙa a yi baran-baran ba. Shi yasa dai masu sauraro, kuma dai muke so da ku sake bayyana mana irin naku a ƙarshen wannan rahoto. Shin kun amince ƙasar Nijar su ba wa Faransa dama su zo a tattaunawar sirri? Kuma shin kun amince, shin kuna goyon bayan ƙasar ta Faransa ta dawo jamhuriyar Nijar ta ci gaba da gudanar da ayyuka, ko kuma a kun fi son kawai kwata-kwata ma kar Faransa ta samu damar dawowa Nijar, ko kuma kuna son Faransa ko da za ta yi aiki a Nijar ya zama za ta dinga aiki ne a bisa dokokin da jamhuriyar Nijar din za ta shimfiɗa musu? Kuma kuna ganin anya Faransa za ta amince Nijar su shimfiɗa musu dokoki a bisa irin su ma yadda suke jin kansu a ƙasashen duniya?